Yaro da Kuɗi, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da marna suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 25. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 24, mun dakata ne daidai inda Allah mommy bai bani komai ba fa. Okay Tom, wani irin aiki kika yi har ya janyo miki haka? Babu, mun je hospital dai, wata mata za ta haihu, tare da shi muka karɓi haihuwar, shine fa hankali na ya tashi. Mummy, matar ta bani tausayi wallahi. Ta ƙarasa magana tana kuka. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin muka dakata, ni ma saura kaɗan ne kuka saboda rashin jin daɗin da nake yi. Amma yanzu kan ba zan yi kuka ba, dariya zan yi, amma fa an yi abun dariya, in kuma ba yi abun dariya ba to shikenan, sai in ci gaba da karatu a haka. Momi ta ce, idan na fahimce ki, kina so ki ce min ganin wannan matar ne ya saka ki tsorata har jini ya yanke miki ko? Daga kai ta yi cikin jin nauyin momin. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko mai dauta? Daga yanzu kar ki ƙara yadda ya yaudare ki ce ki zo ku je wani guri. Ni na gane dalilin sa na tafiya da ke hospital din, kuma insha Allah buƙatar sa ba za ta taɓa biya ba. Momi ta ƙara shi magana tana kwantar mata da hankali. Tsab Kyauta ta gama haɗa komai ta haura sama inda suke. Shi kuwa gajiya yayi da zama ya miƙe fita, ga wayar da Mubina take masa ta dame shi. Duk ya rasa yaya ma zai yi, wani shashi na zuciyarsa yana nuna masa abun da ya bai kyauta ba. Yanzu momin shi ita kaɗai ta rage masa a duniya. Dole ya je ba ta haƙuri in ta wuce. Kai tsaye gida ya nufa, jikinsa duk babu ƙwari, sai tunanin yadda zai bullo wa al'amarin yake yi. Mubina tana hakimci a falo, ta yi shigar ƙananuwan kaya, nonuwanta duk sun bi sun firfito a saman riga. Abin da yake ruɗar Nasir kenan, amma abun mamaki sai ta ga ya ɗauki kansa ya tafi ya kwanta cikin kujera, jikinsa babu ƙwari. Cikin kwarkwasa ta miƙe ta ƙarasa inda yake, ta zauna saitin kansa tana shafa sumar kanshi haɗe da fuskarsa, sai wani lumshe ido take ta ce, "My only one, kana yi min abin da ka ga dama fa. Tun jiya rabon da in sanya ka idona, kana ganin kana gurin wancan renannuwar yarinya bata da mamura a jiki." Idon shi ɗaya ya buɗe yana kallon fuskarta. Ta yi masa inkiya da ido, wai ya kalli ƙirjinta. Ai kuwa ya zuba wa ƙirjin nata ido sosai, yana jin wani irin feeling a jikinsa, amma ya san yadda yake cikin damuwar nan, ko ya ce zai yi wani abu ba iyawa zai yi ba. Yana lasan leɓɓan shi na ƙasa ya lashe ya ce, "My Mubina, yunwa fa nake ji sosai, ki bani abinci." A haukanta wai ta zaci yunwan sex yake ji, saboda ta san halin mutumin nata, uban mayu ne. Kawai sai ta ɗora hannunsa kan ƙirjinta tana shafawa ta ce, "Mu je in baka abincinka, ka ji my sweet?" Cire hannunsa ya yi da sauri yana ƙoƙarin miƙewa zaune ce, "Dalla matsa. Ina miki maganar ina jin yunwa kina wani min wata magana, san baki iya komai ba ke kan wallahi." Miƙewa ta yi ta ce, "To shikenan, bari in je in yi maka girki, ni ka san ban iya komai ba sai dafa indomie." "Sai ki koya kuwa, domin ni na gaji da cin abinci a waje wallahi, sai ka ce wani mara galihu mara gata." Kicin ta wuce tana wata iriyar tafiya irin tasu ta yan i i i kai yan duniya fa zan ce. Ya ɗauke kansa yana dubo ya sannu umbar Maryam ya kira. Momi ce ta mika mata waya ta ce, "Momi, uncle ce, uncle ne." Momi ta ce, "Me zai ce miki to? Ki ƙyale shi kawai sai kin hora shi tukunna, kin ji ko?" Wayar ta ajiye har ta katse, sai da ya kira akalla ba ƙasar ba ya kai sau huɗu ta ki ɗagawa. Daga baya da kanshi sai ya rasa ma me dalilin da yasa yake kiranta. Wata zuciya ta ce, ka ce mata me to. Haka dai ya kashe wayar yana ɗan cin rai, alamar dai yana jin haushi. Yana nan zaune yana fama da waya cikin rashin sanin abun yi. Mubina ta shigo falo hannunta riƙe da wani plate wanda ta zubo jollof ɗin taliya. Ta ji naman gashi nan duk gashi nan a sama da tattasai duk sun babbatso. Ta aje masa kan ƙaramin tebul ɗin gabansa, ta je ta ɗauko ruwa da lemu duk ta aje masa. Yana buɗewa ya ji ƙarnin nama, zuciyarsa ta fara tashi, yayi saurin rufewa ya miƙe ya canza guri. Miƙewa ta ta koma kusa da shi tana fari da ido ta ce, "Me yasa ba za ka ci ba? Gashi na yi maka ƙoƙari." Fuskar shi babu walwala ya ce, Me aikin ki ne? Cin abinci da zan kwana? Kina son ci abinci da zan kwana ina amayar da hanjin cikina ko? Ai da wannan abincin naki gwara ma in kwana ina ciye-ciye na, bai dame ni ba." Ta bai baki ta ita ma ta ce, "Dama na faɗa maka ban iya wani girki ba ni ma." A yamutse kalle ta ce, "Okay, kina nufin haka kike zama da yunwa kullum?" Girgiza kai ta ce, "Ina cin abincin gwangwani ne, ko in dafa indomie da ƙwai, ko in soya ɗan dankali ko doya." Tsaki yayi cikin jin haushinta, hannunta ta zura cikin rigarsa tana shafa masa jiki, sai lumshe ido take, da ka gani ka san a buƙace take. Yana jin ta ya share ta. Yunwa Yake ji sosai kuma ya gaji da ciye-ciyen kayan zaƙinsa. Abu mai gishiri yake da buƙata, ko in ce yake da sha'awa. Lumshe ido yake kawai cikin tunanin neman mafita ma rayuwarsa. Ganin yadda yake lumshe ido yasa take ganin kamar wasan ya fara shigarsa. Sai ta fara tuɓe masa rigar jikinsa, jikinta na kyarma. Buɗe ido yana kallon ta har ta cire masa riga, ta saɓule masa dogon wandon da ke jikinsa, ya zama daga shi sai ƙaramin wando. Jikinsa ta haye tana masa wani irin salo wanda ya kusa tafiya da numfashinsa. Ya ƙi kuma ya buɗe ido da sauri yana kallon ta. Murya a carke ya ce, "Mubina, bana son wasan nan, yayi tsayi da yawa. Baki da juriya, sannan ni kuma yadda nake haka babu wani abu da zan iya, don yunwa nake ji, na faɗa miki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Dole za ka ci haka mana, tunda ka je ka gama ƙarar da ƙarfinka gurin wancan shegiyar mana." Wani murmushi yayi yana tura leɓɓan shi na ƙasa a bakinsa. Tsikar jikin shi ce ta tashi da ya tuno ni'imar da yake kwasa gurin Maryam, ya ce, "Wa ya faɗa miki? In kina so in kwana ina aiki, ki bani abinci in ci in ƙoshi, amma haka ne babu abun da zan iya yi miki wallahi." Cikin damuwa Mubina ta ce, "Kai ɗin ne zaka wani cewa dole sai ka ci abinci sannan za ka yi abu? Ba ka yi niyya ba ne kawai, na rantse. Na faɗa miki tunda kika aure ni, sai dai ki yi haƙuri da ni da halina, bari in gaya miki." Magiya Mubina ta fara yi masa, duk ta bi ta yi rauni, jikinta sai zuba yake, kasancewar yau yini ta yi tana bankar maganin mata, sai tana jin abun kamar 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 kamar. Dariya yake mata sosai ce, "Ni fa abun da yasa na ƙi bana so ki ciki ne kamar wancan yarinyar." Cikin kishi da damuwa Mubina ta ce, "Ai ka ji rashin adalcin naka, wato ita saboda tsabar yin sir da ita har ka ɗirka mata ciki ko? To ni ba shi ne a gabana ba, kawai dai ka biya min bukatata, dama bana da ra'ayin haihuwa yanzu don kullum sai na sha pills, saboda haka rayuwarmu za mu sha da kai." Sai da ya gama ja mata rai sannan ya biya mata buƙata. Ai ko yana gamawa yunwa ta ce, "Gani nan." Jikinsa har karkarwa yake, yayi wanka gurguje ya fito yana duba agogo, dab ake da kiran sallar magariba. Wayar Momi ya kira sau biyu ta ki ɗagawa, sai a na uku ne ta ɗaga, ta yi masa shiru. Maraice fuska yayi kamar yana gaban ta, ya ce, "Momi, yunwa nake ji, please mama." Ya ƙara shi maganar kamar zai yi kuka. Shiru ta yi masa saboda so take ta hora shi, ta ce, "To me zan yi maka? To yanzu da kake kira na, me kake so? Yaro ne kai, duk inda abinci yake ka je mana ka nema ka ci." "Momi, in an idar da sallah zan zo in ci a nan." "Bani da shi, kar ka sake ka zo min gida, ka ji na faɗa maka. Ka sa matarka ta yi maka abincin mana." "Momi, matana tana gurin ki fa." Kashe wayar ta yi ganin yana so ya mayar da abun wasa. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya nufi gidan Momi tare da Gis don tsabar shiga irin nan Mubina, har cewa kar ya daɗe, ya dawo da wuri. Ɓacin rai ma san ma bai bari ya ce mata komai ba. Suna falo dukkaninsu har Kyauta suna hira, da kallo Maryam jikinta ya fara ƙwari ba kamar ɗazun ba. Tana cikin wata irin riga ne mai hannun shi mai doguwa ce, tana da tattara a gabanta. Kanta kuma da hula. Yinin yau yini ta yi cikin cin. Momi ta tashi, Nura ya shiga kasuwa ya siyo mata da goba. Motsi kaɗan Momi za ta tambaye ta ko lafiya. Sosai Momi take ji da ita. Sallama ya yi shigo. Daga Maryam ɗin har Momi sai da gabansu ya faɗi, kallonsa Momi ta yi. Yana sanye da riga ƙarama mai yankakken hannu da wandonta iya gwiwa, hatta da hular da ke a kansa hana sallah ce, mahaɗin rigar kenan. Kayan sun masa kyau ba kaɗan ba. Kallo ɗaya Maryam ta yi masa ta ɗauke kanta, ita kan Allah ya jarabce ta da son wannan guy ɗin. Kicin kicin ta yi da fuska Momi ta yi ta ce, "Kai kuma meye ne za ka shiga mana gida kamar wani whisky? Dube ka fa, wannan sarkar fa, na ɗauka ka daina sanya su ai." Zama yana ɗan ɓata fuska ya ce, "Momi, ki daina haɗa ni da wannan arnan dan Allah." "Dole ne in haɗa ka da shi saboda kai da shi babu maraba. Duba wasu iyayen sarƙoƙi a wuyan ka fa." Kunnen shi ta kalla sai ta ga babu bari ma. Ta ce, "Maza ciro min wannan sarƙoƙin tun kafin ranka ya ɓaci. Kana nema ka zama baba kana shirme?" Kyauta ta ce, "Ai kuwa dai uban gidana ba girman ka ba ne." Hararar ta yi ta yi saurin sunkuyar da kai ƙasa. Ya ce, "Momi, wannan fa ba kafurci na aikata ba. Yaushe rabon da in yi irin wannan shiga sai yau. Yau ɗin ma fa dubi yanayin garin, ana zafi sosai." "Eh, na ji. Me yasa na sanya sarƙa? Moma?" Ya faɗa da damuwa a fuskarsa, ya ci gaba da cewa, "Duba fa ki gani, ita kanta sarƙa set ɗin kayan ce. Kin ga dole in sanya, in ba haka ba Zan ɓata dressing ɗin. Duba fa ki gani, shi kanshi takalmin ma haɗe suke, ya faɗa yana nuna mata kafar shi. Hararar shi ta ce, "Sarkin dressing da iya gayo, ko America ma nan ta barka ta ganka ko?" Murmushi yana ɗan sosa sumar kanshi da ke kanshi ya ce, "Gyara sai ƙyalli take yi da ƙamshin mayuka masu tsada. Me ka zo kai mana da daren nan in?" Ta faɗa kamar bata san ma abin da ya kawo shi gidan ba. "Mummy, kin san abin da ya kawo ni fa kuma kike tambaya ta?" Ya faɗa yana yarfar da kayi tamkar wani jariri. Wai dole ta ji tausayin shi shi. Tabe baki Mummy ta ce, "Me amfanin matar kan naka to?" "Mummy, kina maganar matata, wai wa kike nufi ne? Mubina fa babu abin da ta iya sai shirme, kamar baki san mahalinta ba Mummy. Ni kan bani da abin da zan baka domin ba mu yi girki da kai ba barin gama." Bai ji daɗin abin da momin tasa ta ce ba, ya ɗan saci kallon Maryam da ta ƙura wa TV ido, ya ce, "Momi, ke fa kika ce kin ba su amana ta duk su biyun, ita wancan zaman me take da ba za ta yi aikin lada ba?" Ka aje maganar Maryam tukunna. Na riga da na yanke hukunci a kanta. Dama ni ce na ce ka cika wasiƙar mahaifiyarka a kanta ko? To tunda ba za ka iya riƙe ta ba shikenan, kuma ba ka son haihuwa, za ka sauwaƙe mata bayan ta haihu, sai ka je ka auro wacce ba ta haihuwa. Ni kuma zan ɗauki ɗan in riƙe, yarinyar za ta yi aurenta ita ma. Daga Maryam ɗin har Nasir ɗin sai daga gabansu ya faɗi jin furucin Momi a kansu. Cikin zuciyarta Maryam kuwa ji ta yi Momi ta raba ta da uncle, ta cuci zuciyarta. Murya a sanye ya ce, "Momi, me ya kawo wannan maganar na cewa wai za ki raba tsakaninmu da ita? Momi, ni fa ba zan iya rabuwa da ita ba saboda yadda nake jin ta a zuciyata." "Ƙarya kake mai son. Na daina yarda da wannan ƙaryar taka. Kullum ka ce abu ɗaya, shi yasa tun kafin ma tafiya ta yi nisa ya kamata ma a warware abu, domin ko daɗin ka ne ya ji abun da ka yi na yunƙurin zub da jininka zai ƙyamaci abun. Misali garin haka kuma ka je ka kashe musu yarinya, ka ce me?" Tana sane ta yi masa magana duk da ta san ba wani magani ya bata ta sha ba, amma dai ya yunƙurin hakan Allah bai bashi nasara ba. Rasa abin cewa yayi ganin momin ta kamo sa, shiru falon yayi, momi ta share shi tamkar ma bata san da shi a zaune a gurin ba. Abin da ya tsana kenan shariya. Da ƙyar ce, "Momi, momi, zan samu abinci ko ba zan samu ba?" Momi ta ce, "Ai ka ji ka amsa min laifinka. In na yi magana za ka ƙaryata ne ko? To sai ka amsa min laifinka, ka kuma ka yi min alƙawarin ka daina, sannan zan sake da kai. Kuma ka ba Maryam haƙuri kan wahalar da ka bata." "Momi, ya za in amsa laifin da ban yi ba? Momi, Allah ɗaya ne, ban bata wani magani ba wanda zai zubar mata da ciki. Ki tambaye ta ki ji momi, wallahi gata. Na san dai na nuna ba na son cikinta, amma ni ban bata magani ba." "Sai kai kuma. Ni ka tashi ka bani guri. Yanzu ba zan saurare ka ba." Maryam ji ta yi bata ji daɗin ƙyarar uncle ɗin da Moma take masa ba. Bakinta na rawa ta ce, "Moma, Allah bai bani magani ba. Abin da na faɗa miki haka ne." A maraice ta yi magana tamkar mai roƙonta. Mummy ta ce, "Au. Tare masa zaki mara zuciya." Sun koyar da kanta ta cikin jin nauyi. Mummy tas ta ƙare masa faɗa. Ya miƙe ya fita, zuciyarsa san babu daɗi. Kai tsaye restaurant ya nufa domin ya ci abinci. Yana fita Maryam ta fashe da kuka. Mummy ta bi ta da kallo cikin mamaki, sama tawo da gudu. Mummy ta jima tana mamakin wannan al'amari, wato Maryam ba za ta ba ta goyon baya gurin ganin sun horar da shi ko dan gaba ba. Ta lura Maryam na son shi sosai. Maryam ko kuka take sosai na tausayin Nasir ɗin. Haka kawai take jin tausayinsa. Abun da ba ma cin abincin yake ba. An samu yau ya zo ya ce zai ci, Momi za ta hana shi. Momi ba ta yi masa adalci ba. Wayarta ta ɗauka ta fara kiran lambarsa. Dole ne ta tambaye shi ko ya ci abinci. Gaskiya Maryam ta bani haushi wallahi. Kai. Lokacin yana zaune a wani katafaren gidan abinci, shi da Gis ne a jere, an jere musu abinci kala-kala, ɓacin rai ya hana shi ma cin komai. Ɗaya daga cikin wayoyin shi ta fara ƙara, ya duba sikirin ɗin, My Princess sunan da ya gani kenan yana yawo kan fuskar wayar. Hannun shi na rawa ya ɗauki wayar, muryarta tana rawa ta ce, "Uncle, kana ina yanzu, ka ci abinci?" Lokaci guda ta yi masa tambayoyin a haɗe. Muryarsa a sama ya ce, "Ina guest house ɗina, menene?" Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa. Cikin shekshekar kuka ta ce, "Uncle, ka yi wa Allah ka koma gida, kar ka kwana a can dan wannan karuwan taka kar ta zo. Ka koma gida ka je ka ci abincin ka, kar ka kwanta da yunwa."
Me ya dame ki da rayuwata? Tunda kin zaɓi zama da Mommy, ki zauna, amma ba da yarda ta ba. Barin gaya miki kuma, babu ruwanki da na ci abinci ko ban ci ba. Na faɗa miki wannan duk abin da ya dame ni ne, ba damuwarki ba. Maganar baby kuma babu ruwanki da ita, domin ni a halin yanzu ta fi min ke sai sau dubu ma. Barin gaya miki, tunda tana jin magana ta kuma tana son abin da nake so, ki je ki haifi cikinki a gidan Mommy. Na faɗa miki babu ruwana da shi. Cikin kuka ta ce, "Uncle, me yasa kake canza magana ne? Jiya ka ce ka ƙyale min baby na, yau kuma ka canza magana. Abin da kake min babu kyau fa." Cikin shishsheka ta ƙarasa maganar. Tebur ɗin gabansa ya buga da ƙarfi kamar tana gabansa. Cikin fushi ya ce, "Don uwarki, waye mara cika alƙawari? Har ni zaki faɗa magana haka? Kina kasantacciyar, kina kaskantacciya ƙasana, iyayenki na ƙasana. Ko kin manta rufin asirin da na yi miki da har zaki kira ni da mara cika alƙawari? Eh, cikin jikinki nawa ne kuma na ce ba na so. To tunda ke mace ce mai taurin kai, sai ki je ki haife ke kaɗai, babu ruwana da shi da ke. Ban taɓa fuskantar ɓacin rai a gurin mumma ɗina ba sai ta dalilin ki, saboda ke mummy za ta faɗa min duk abin da ranta ya faɗa mata ta faɗa min. Ki je ki zauna gurinta kamar yadda ta faɗa ɗin, kina haihuwa zan baki takardar ki, ki je wani mai ƙaddara ya ɗauka. Kwanciya da ke sau ɗaya sai ki ɗauki ciki, san baki ba wallahi." Ya faɗa yana mai kashe wayar cikin fushi da ɓacin rai. Kuka Maryam take bil haƙƙi, Momi na tsaye a kanta, duk ta ji tujjarar da ya yi mata. Zarewa ta yi daga hannunta ta ɗago a firgice, sai ta ga Momi, gabanta ya faɗi tana addu'ar Allah ya sa bata ji ba. Momi ta ce, "Yanzu me ribar ki anan dota? Kin kira shi a waya ya zage ki, na san halin abuna, dama neman wanda zai huce a kansa yake, amma saboda rashin zuciya irin naki kina ji kika kira shi. Shikenan kin jawo zan karɓe wayar daga hannunki, tunda abin da zaki na yi da wayar kenan." Cikin kuka ta ce, "Mummy, tausayi fa ya bani, shi yasa na kira shi, gashi yunwa yake ji." "Yo me ruwanki? Shi dai ba yaro bane kuma kin sani. Duk inda abinci yake zai nema zai ci, ba sai kin kula masa da cikin shi ba. Ki share shi kawai, ki danne duk wani abun da kike ji a gare shi. Muna nan a nan zai kawo kansa, domin ke ba macen banza ba ce. Gaba kaɗan zai gane abin da ake hango masa. Kin ji na faɗa miki." Nan Momi ta ƙare wa Maryam faɗa kuma ta karɓe wayar hannunta. To ita ma Maryam ɗin sai ta fara da na sanin kiran da ta yi masa. Ta daina tunanin rashin kirkinsa, tunda ta taso uncle ɗin yake mata tsana mara dalili. Ta ɗauki alƙawari wa zuciyarta za ta dinga danne son da take masa a zuciyarta duk sanda ya bijiro mata. To kwana ɗaya, kwana biyu, babu labarin Nasir, babu waya kuma bai zo ba. Ko damuwa Momi bata yi ba, saboda ta san halinsa, in aka yi masa abu sai ya yi ƙaura ma daga gurin da aka yi masa wannan abun har tsawon wani lokaci. Shi kuwa yana can yana kwasar Mubina, sosai suke shan soyayya, duk da cewar baya samun gamsuwa yadda ya kamata, to amma fa yana rage zafi, kasancewar tana ƙoƙarin ganin ta yi abin da zai faranta masa rai. Kasancewar Mubinan tana da manya-manyan nonuwa, to abin da yake ruɗar shi kenan fa yake ƙoƙarin a buncan. Harkokinsa yake, kwata-kwata ma ya cire damuwar Maryam cikin zuciyarsa, sai dai duk sanda ya tuno da cewar wai tana ɗauke da cikinsa, sai ya ji kamar ya je ya buge ta cikin kowa ma ya huta. Yau rabon shi da gidan sati 2 kenan. Yana zaune gefen gado suna waya da Abbas harkan abokinsu. Wannan karan ma tafiya ce ta kama dole sai shi ne zai je, babu yadda ya iya, haka ya hau jirgi. Gobe insha Allahu zai bi jirgin yamma zuwa ƙasar Japan. Akwai wasu sabbin motoci da wani kamfani suka yi musu masu kyau da quality, saboda haka can za su je su yi oda. Mubina ta fito daga toilet, daga ita sai ƙaramin wando mai shigewa tsakani da siririyar biriziyarsa wacce da ita da babu duk ba maraba. Yana son wannan dressing ɗin, shi yasa ta gane take masa kala-kala, shi kuma duk sai ya bi su tuce gurin kallon wurin, tunda dai gabaki ɗaya abun yake wucewa can cikin duka. Cinyarsa ta zo ta zauna tana lumshe ido, ta cusa hannunta cikin sumar kansa. Hannunsa ya sa ya latsa breast ɗinta guda yana lumshe ido ya ce, "Gobe zan yi tafiya, anya zan iya barin ki a gida kuwa?" Ƙara gwantsaro masa ƙirjin ta ce, "Gaskiya ba zan zauna ba, mu je tare. Yadda na saba kwasar zumar kan nan, ai zan yi missing ɗinka da yawa. Ni ma in na tafi ni kaɗai zan yi missing ɗin wannan abubuwan," ya faɗa yana shashafa ta.
Ita kuwa sai wani lumshe ido take cikin jin daɗi. To a taƙaice dai nan suka lula duniyarsu irin ta ma'aurata. Nasir har ya fi son romantic kan sex, saboda babu abin da yake fuskanta in ya shige ta sai kayan takaici. Shi yasa yake saurin yin releasing kafin ya shige ta. Sam baya da wani ƙarfi sai aukin son a yi sex da ita. Dan da an fara za ta yi releasing. Hakan dai yake maleji da ita. Tare suka yi wanka, ya shirya ya fita. A haka sai kaga kamar bashi da wata damuwa a ransa, amma kuma can cikin cikin zuciyarsa matsaloli ne sosai. Club ya nufa domin yau nan yake sha'awar shiga, ba don komai ba sai don ya ɗan wasa idonsa. Yana shiga gayu suka fara ihu, sabbin babies ya gani masu ji da kansu, uwa uba kyau da kuɗi da wayewa, ga su nan birjik kamar su suka yi kansu, dukkaninsu da su da tsirara babu maraba. Zama ya cikin wata kujera wacce ya saba zama a ciki, ya fito da damin kuɗi kamar yadda ya saba, ya aje kan wani ƙaramin tebur da ke gaban shi. Ihu Mansur ya sa ya ce, "Nas, ka tuna kenan, kar ka manta fa duk macen da ke gurin nan tafi ƙarfin kuɗinka, su kai suke so." Hannunsa ya sa a bakinsa ya ɗan ciza, yana dariyan shakkiyanci ya ce, "Ni na wuce wannan level ɗin yanzu, kawai na sha'awar shigowa in buɗe idona ne. Babu macen da za ta same ni a yanzu so sai mace ɗaya, saboda ita take gamsar da ni, ita take ɗaukar nauyina, ita take kuma ɗaukar ɗawainiyata." Hannu Mansur ya bashi suka tafa ya ce, "Shegen kaya, yanzu har da baby ma ko? Wace ce baby kuma? Wacce aka wuce tun yaushe aka wuce babinta?" Ya faɗa yana kallon wata haɗaɗɗiyar budurwa tana rawa sai karkaɗa jiki take cike da ƙwarewa. Mansur ya ce, "Wancan fa, kana gani ka san ta amsa sunanta mace." Lasar leɓensa ya ce, "Ai ba a nan take ba, don tana da manyan breast da bust. In kuma ciki ba a jiƙe yake ba fa, ko kuma ya jiƙa yayi yawa, ya kake tunani?" Dariya Mansur kawai yake ya ce, "Bari an kira ta mana to, ta yi maka rawa. Ganin ta iya rawa kuma gashi da shegiyar yarinya ce ita." Nan Mansur ɗin ya kira Safna, ta ƙaraso gurin tana wata iriyar tafiya, ta zo ta bawa Nasir ta bashi kiss a fuska tana wani lumshe ido. Mansur ya ce, "Ki wa Nas rawa mai kyau." Aiko ba tare da jiran komai ba ta fara karkaɗa jikinta yadda kuka san cewa babu ƙashi a jikinta. Rawa sosai Safina take yi cikin ƙwarewa, babu inda baya motsawa a jikinta. Nasir ya zuba mata ido yana bawa idon shakinsa, da ya ga ba zai iya jurewa ba kawai sai ya miƙe ya nufe ta, ya kama ta ya riƙe ta a jikinsa, suka fara rawa tare. Ihu kawai kake ji sosai Safina take manna masa jikinta tana jin wani muguwar sha'awarsa, ta gama kwaɗaituwa da shi. Anwar da inda indansu suna can gefe suna kallon abin da yake faruwa. Guri duk ya biya hautsi ne, tuni Mansur da Abbas suka kwance rafar kuɗi suka fara watsa wa mutumin nasu, wato Nasir. Kamara ce a hannun Anwar, yana so ya kutsa cikin mutane ya kasa. Da ƙyar da inda inda ya karɓi kamara ya je indan inda indan dan sunan mutum ne daman inda indan. Ya karɓi kyamara ya je ya kutsa cikin mutane ya dinga ɗaukar hoto, inda ya yi nasarar ɗaukar Nasir ɗin da Safana sun rungume juna, bakin su haɗe suna kiss. Ga hotuna kala-kala su Anwar suka kai masa bai sani ba. Sai wajen ƙarfe 2:30 ya shiga gida, lokacin Mubina har ta jima da yin bacci, shi ma wanka ya yi ramuwar sallan da bai yi ba ya kwanta. Bai farka ba sai ƙarfe 8:30, ko sallar asuba ma bai ba. A gurguje miƙe ya yi wanka ya ƙara ya fito ya ɗaure da tawul ta da sallah. Ya yi addu'o'insa yadda ya kamata, wayoyinsa ya ɗiba ya nufi part ɗin Mubina. Ba ta falo, tana can bedroom ɗinta. Ko da ya shiga tana ciki, sai ya zauna gefen gado yana jiran fitowarta. Tana fitowa ta gan shi zaune ta ɓata fuska, shi kuma ganinta daga ita sai towel breast ɗinta duk sun fito, sai ya ji yana sha'awar taɓa su. Gashi dama jiya ya kwana da mara a kulle sakamakon romancing ɗin da suka yi da Safana. Tasowa ya nufi inda take tsaye ya fusge tawul ɗin, hannu biyu ya sa ya damƙe abubuwan yana ajiyar zuciya, duk ya biya gigice. Tura shi ta ce, "Jiya ina ka je?" Bai saurare ta ba, ya ci gaba da murza ta iya san ransa, da yake ita ma a buƙace take sai ta sakar masa jiki. Suka biya wa juna buƙata, abun da yake yi wa ya san yana aikatawa haram ne. Duk sanda yake yin sex da Mubina, Maryam yake kawo a zuciyarsa, shi yasa yake gamsuwa sosai. Wanka suka kara yi tare suka fito cikin farin ciki. Shiryawa Mubina ta ce wai ba za ta kai na rantse ko da lokaci ko ba lokaci sai na yi magana akan wannan gurin. Ma saurare, barkanku da kamar wannan lokaci kuma da iyayena da kuma yayyuna da kuma ƙannena masu tasowa.
Yawwa, duk da ma dai wani abu ya ɗan dakatar da ni. To kamar nan da na ce zan dakata nan gurin ne magana ba don komai ba face zan yi magana akan mata kamar yadda na ce iyayena waɗanda suka riga da suka girma kan sun san wannan, waɗanda kuma suke ciki wato suke mace ɗaya mai ƴa ɗaya, ƴaƴa biyu, ƴaƴa uku da sauransu. To kun san matsalan da muke magana a nan, kuna jin ana faɗan namiji yakan iya yana tare da matarsa kuma sai yana tunanin wata. Watan nan kuma sai kakan iya rasa ganewa wasu asiri ne, wasu kuma ba asiri ba ne, zallan ta cinye masa zuciya ne, wata kuma ta ainihin tafi da imaninsa ko kuma ma bai ma santa ba, yana dai burin zuwa gare ta. Sai kuma ka ga yana ambatonta ko ki ga kina ambatonta. Exactly kamar yadda wannan yake faruwa a kansa. To yana iya faruwa ko kai ko ke haka kikan iya sa abu a rai ki je kina mafarki ko kuma kina cikin yi zaki faɗi abun saboda ga wanda yake a ranki shi sai ki kalli kina furta wani daban. To kun ga yanzu namiji zai iya yi ya sha, amma ita mace fa bata isa ba. Wallahi slight mistake ta yi za ta tafi gidansu ko kuma ta kaza. Dan ire-iren waɗannan suna faruwa da sauransu. Saboda haka duk yadda za ki bi ki ga kin sayi zuciyar mijinki ba ta hanyar komai ba sai ta hanyar kyautata masa, to za ki saya. Saboda haka ke dai ki kasance cikin addu'a, Allah ya shiryar da shi, ko in ce Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya baki hanyar da za ki bi ki kyautata masa, ko in ce Allah ya buɗe miki hanyar da za ki gane yadda za ki kyautata masa. Don wata tana son ta kyautata, to sai ta je garin kyautata kuma sai ta ɓata. Abun da ke kike tunanin kyautatawa ne, shi a wurin shi ba kyautatawa ba ne. Shi yasa kamun ka kyautata ma mutum ka fahimci waye mutum, ka fahimci shin menene yake so, menene baya so. Wani zaɓin shi baƙi, wani zaɓin shi fari, wani zaɓin shi ja, wani zaɓin shi kore, wani zaɓin shi, kowa da yanayin abin da ya fi so, kuma kowa da yanayin yadda ya fi so, kuma kowa da irin yadda ya fi son ya kasa ya samu abunsa. Saboda haka idan mutum ya ce miki kaza yake so, yana sa shi farin ciki, to ki kasance mai yi masa wannan abun da yake saka shi farin ciki, matuƙar bai sauka a hanya ba kuma ba zai kuma takura miki sosai ainun ba. To ki kasance mai yi masa, babu ruwanki da shin ke wannan bai yi miki ba, saboda shi aure bauta ne ba wai abun nan ba. Hanyar hakan nan ne zai samar miki farin ciki, dan farin cikin shi shine naki. Duk yadda kika ga kina jin farin ciki, in baya farin ciki, ke na tabbatar ba za ki ji farin ciki ba. Dalilin da yasa kenan na ce zan dakata a wannan wurin na ɗan yi wannan guntun jawabin. Masu haƙuri, masu saurare sai su yi haƙuri da ni kasancewar na tsaya a inda bai kamata in tsaya musu ba, kuma na tsaya ina musu surutu. Ku yi haƙuri fa. Ke in baki da wannan matsalar, wata tana da wannan matsalar. Wallahi wasu suna da wannan matsalar, wasu da yawa suna da wannan matsalar. Saboda haka Allah Ubangiji ya keshe mu, kuma Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Allah gaba ɗaya masu magana ta wayan nan gaba ɗaya sai su sa na manta wani abun. Saboda haka dai Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon kyautata mu masu kyautata mana, Allah kuma ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni. Mu haɗu a littafi na ƙarshe don jin yadda al'amarin zai kasance. Yaro da Kuɗi kenan, littafi na 25, wanda na 26 zai kasance na ƙarshe in Allah ya yarda.